Sunana Abubakar Badaru Jikamshi, babban mai taimaka ma gwamnan jihar Katsina na musamman ta kafafen yaɗa labaran rediyo, talabijin da kuma jaridu.
Na'am. To, ka ce mai ba gwamna shawara na musamman akan waɗannan kafafe.
Babban mai taimaka ma
Babban mai, wato SSA kenan.
SSA.
Madalla. A me aikin wannan ofis?
To alhamdulillahi, shi wannan ofis kusan in ce ba wai a jihar Katsina ba, a duniya ma baki ɗaya ofis ne da ke da muhimmanci. Domin yaɗa labarai ko kuma hulɗa da 'yan jaridu abu ne wanda yake ya zama wajibi in dai ana so a samu daidaito a tsakanin masu mulki da kuma waɗanda suke mulka. Ma'anar wannan magana shine a duk halin da gwamnati take ciki, musamman gwamnati ta siyasa ko kuma gwamnatin dimokuraɗiyya, akwai yiwuwar mutane su riƙa sanin abubuwan da shugabannin da suka zaɓa suke gudanarwa. Kasancewar lokacin da suke yaƙin neman zaɓe domin neman ƙuri'un al'umma, akwai alƙawurran da suka yi ma jama'a cewa matsawar kuka sahale mana muka zama cikin wannan ofis ko kuma makamantan ofisoshi daban-daban, to akwai abubuwa da za mu yi muku da kaza da kaza da kaza da kaza. To yana da kyau su al'ummar da aka yi ma wannan alƙawari su san cewa an yi abun nan ko ba a yi ba. Wannan kuma zai faru ne ta hanyoyi kala biyu. A na farko, ƙila abin da za a je a yi masu wannan al'umma bai zama dole ba a ce kowa na nan kusa da shi inda zai gan shi. So idan akwai kafafen yaɗa labarai, su gwamnati ke amfani da su domin ta tabbatar ma al'umma cewa ta sauke nauyin da ke kanta. Sannan idan gwamnati na da saƙonni kuma takan yi amfani da ire-iren waɗannan ofisoshi da kuma su sauran kafafen yaɗa labarai domin isar ma al'umma irin waɗannan saƙonni domin su san me take ciki. Idan gwamnati ta ƙirƙiro da waɗansu abubuwa muhimman ayyuka ko tsare-tsare, wannan ofis da kuma kafafen yaɗa labarai gwamnati na amfani da su domin sanar ma al'umma abubuwan da take son yi ko kuma ta yi ko kuma take cikin yi, domin jama'a su san cewa gwamnati ba zaune take haka nan ba, tana gudanar da aiki kuma tana sauke nauyin da Allah ya ɗora mata lokacin da su waɗannan al'ummomi suka dangwala mata ƙuri'u.
Na'am. Idan muka yi la'akari jihar Katsina, za a iya cewa akwai ƙaranci na su ire-iren waɗannan kafafen yaɗa labarai in ka ɗebe 'yan lokutan nan, ma'ana ina magana musamman su sashen rediyo da talabishin. Akwai wani yunƙuri wanda kake ganin za ku iya yi a nan ofis don ganin cewa an ƙara faɗaɗa irin wannan, musamman ma a ce gwamnatin jiha har yanzu tashar nan ma ta zamani ba ta da ita?
To, na farko dai kusan in ce jihar Katsina alhamdulillah a iya a ce ta samu wannan kafafen yaɗa labarai, musamman kamar yadda ka ce na rediyo babu iyaka yanzu. A baya can da daɗewa mun san kan babu. Amma yanzu aƙalla na san akwai tashar rediyo musamman mai ƙaramin zango ta FM kamar guda bakwai ko takwas a cikin garin Katsina. Muna iya cewa akwai Vision FM, akwai Companion FM, akwai Albishir FM, Alfijir FM, akwai Gram FM, akwai Hamada FM da makamantansu. Sannan akwai ita rediyon jiha wacce take ita ta sashen Hausa ce kuma ta ɓangaren AM ne, tana da ɗan dogon zango wadda ake yaɗa shirye-shirye da daɗewa tun da aka ƙirƙiri jihar Katsina. To insha Allahu, insha Allahu, insha Allahu, kamar yadda ka ce, gwamnati ba ta da ire-iren waɗannan ƙananan tashoshi na zamani ɗin da za a ce. But amma muna da yaƙinin cewa insha Allahu za mu baiwa gwamnati shawara domin ganin cewa ita ma ta ƙirƙiro irin waɗannan wanda za su ci gaba da yaɗa manufofinta, musamman idan aka yi la'akari da shiyoyin siyasa uku da muke da su. Mun yi alƙawarin insha Allah za mu ba gwamnati shawarar cewa a ƙirƙiri irin wannan tashoshi a Daura, duk da akwai Legend FM a can, a ƙirƙiri irin ta a Funtuwa, duk da akwai Martaba FM a can, sannan a ƙirƙiri ɗaya a cikin garin Katsina, duk da cewa kuma akwai sauran waɗanda na lissafa maka. Amma yin waɗancan masu zaman kansu bai hana ita ma gwamnati ta yi nata, domin za ta samar ma al'umma ayyukan yi, za a samar ma 'yan kasuwa abubuwan yi, sannan kuma za a samu kafa wacce na tabbatar za ta sauƙaƙa ma al'umma wajen tallata kayansu ko hajojinsu ko kuma wasu ƙudurori da take da su. Haka ita kanta gwamnati za ta yi amfani da wannan don ganin cewa ta samu hanya mafi sauƙi wajen ƙara tallata ko kuma yaɗa manufofinta da kuma irin ayyukan da take yi ma al'ummar jihar Katsina baki ɗaya.
Na'am, a can baya idan muka ɗauki misali kamar jihar Kano tana da kamfani na jarida wanda yake mallakar gwamnatin jiha ne. Jihar Katsina ma ta fara yunƙurin buga waɗansu jaridu ta ƙarƙashin ma'aikatar yaɗa labarai, al'adu da tarihi. Amma abin kamar an ji shiru. Kana da wani yunƙuri akan wannan?
Eh to ai na farko dai ko maganar da kake na mujalloli ƙila ta jihar Katsina ana iya ce kana maganar Fitilar Katsina.
Kuma Fitilar Katsina ni na santa tun zamanin mulkin sojoji, tun ma bani da wayo sosai. Amma ko da na san Fitilar Katsina a wancan lokacin, ba wai tana ɗauko waɗansu abubuwa waɗanda al'umma na wajen gari ko kuma na jihar Katsina suke yi ba. Mafi akasarin abubuwan da take bugawa ita ma tana tallata ayyuka ne na gwamnati zalla da kuma waɗansu saƙonni da gwamnati take da su wanda take turawa ga al'umma take ba da. Illa iyaka akwai kamar masu kamfanoni ko masu saide-saide ko masu wasu hajoji da sukan taimaka su masu shigo su buga ire-iren waɗannan abubuwa nasu a mujallar Katsina, a Fitilar Katsina, wanda yana taimaka mata da samun kuɗaɗen shiga. To zamani ya zo yanzu kuma baka da yadda za ka yi da zamani. Ba wai Fitilar Katsina ba, hatta manya-manyan gidajen jaridu da suke buga jaridu yanzu zamani ya zo da cewa tsakani da Allah an fara kaudawa ko kuma kaucewa daga layin ire-iren waɗannan ɗabi'u. Domin zuwa duniya da ta zama digital, ma'ana zamani da ya zo da cewa yanzu komai ta yanar gizo ake samu ake ire-iren waɗannan karance-karance. Da sai an buga jarida daga Lagos an kawo ta Kano, sai an buga jarida daga Port Harcourt an kawo ta Maiduguri, sai an buga jarida daga Kaduna an kai ta Sokoto. Yau an wuce wannan yayin. Mutane za ka iske tsiraru yanzu ke karanta jarida ta hannu ta takarda wadda ake ce ma hard copy. Amma duk yawanci su kansu jaridun sun koma a kafafen yaɗa labarai na zamani. Kuma yadda ake yaɗa labarai yanzu zuwa ita wannan kafar sadarwa ta zamani tana ɗaya daga cikin abin da ta dakushe waɗannan jaridu na buga labarai har su je he an kai takarda. Lokacin da garin Allah zai waye a fara yin taro, nan take idan ka ɗora a Facebook ko a wata kafa, mutumin da ke zaune zai ga abin da ke faruwa kai tsaye. To kaga ai baka da labarin zaka bashi daga bayan awa 6 ko 7 ko 12 cewa an yi abu kaza, domin ya riga ya saurare shi. To kaga wannan zamani ne ya zo, kamar yadda na ce maka, ba wai Fitilar Katsina kaɗai ba ma, hatta su manya-manyan kamfanonin da suke buga waɗannan jaridu ko kuma wannan kafafen yaɗa labarai, su ma yau zamanin nan ya zo ya tafi da su, sai dai ɗan abin da ba za a rasa ba.